لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, yau Asabar 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 11 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata mai albarka a cikin wannan shekarar. Har yanzu kafin fara karatu, wannan yana tambaya guda biyu. Tambaya ta farko yana maganar cewa abinda aka ce wanda ya tsaya tare da liman har ya gama za a rubuta mai ladan wanda ya yi tsayuwar dare gaba ɗaya. To idan mutum ba zai yi shafa'i da wuturi ba fa, shi kuma ya zai yi? Zai yanke daga nan zai shiga ya samu wannan ladan ko ba zai samu ba? Abinda manzon Allah ya ce, man qama ma'al imami hatta yansarif, wanda ya tsaya tare da liman har liman ya gama, shine zai shiga cikin wannan. Da haka za a rubuta mai ladan qiyamul laili gaba ɗaya. Idan liman bai gama ba kai ka gama, ba za ka shiga cikin wancan falalar ba. Ka dai sami falalar sallah da ladan sallar da aka yi, amma ita wannan falalar da aka ayyana ta cewa za a samu lada iri kaza wanda ya yi kaza, to dole sai mutum ya cika waɗannan sharuɗan da aka sa a cikin falalar sannan zai same su. Da hakan aka ce hatta yansarif, har liman ya gama ya tashi, to duka abin da liman zai yi yana ciki, sai ya gama ya tashi. In yayi sallar tarawihi, yayi shafa'i da wuturi, duk yana cikin hatta yansarif, har sai ya gama. Wanda ba zai yi shafa'i da wuturi ba kenan ba zai shiga cikin wannan ba, wannan ƙaidin da aka sa. Don manzo Allah ya sa ƙaidin hatta yansarif, har sai ya gama. Kuma lokacin da aka tashi ba a yi shafa'i da wuturi ba, an gama ko ba a gama ba? Ba a gama ba. Da haka har yanzu liman bai gama ba. Da haka falalar ta taƙaita da wa'annan abubuwan da aka lissafa. Illa wataƙila mutum zai ce zai bari ne sai shafa'i da wuturi sai a ƙarshe. Shine dama abin da aka fi so. Idan mutum zai yi shafa'i da wuturi ya zama ƙarshe ne, sallar ƙarshe da zai yi a nan ne zai yi shafa'i da wuturi. Domin manzon Allah ya ce ij'alu akhira salatakum bil laili witran, ku sanya ƙarshen sallar ku ya zama wuturi ne. Amma idan mutum ya zo a sallar tarawihi ya yi wuturi, kuma da daddare ya tashi ya ƙara yin wata sallah, sallar shi a ƙarshe ta zama wuturi? Bai zama wuturi ne a ƙarshe ba. Sannan kuma ba zai ce yanzu bari in yi wuturi a yanzu ba, sannan na tashi da daddare na sake yin sallah sai in yi wani wuturin. Wuturin ya warware kenan. In kai wuturi misali kai raka'a uku yanzu a nan wuturi, da daddare ka sake tashi kai wani wuturin raka'a uku, ka yi me kenan?
Ka yi raka'a shida sun koma shafa'i, ba wuturi a cikin sallolinka, ka rufe wuturin. Shi yasa manzon Allah ya ce la witrani fi lailatin, ba a wuturi guda biyu a dare ɗaya. Ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Kana yin wuturi biyu a dare ɗaya, to sun tashi daga wuturi, sun cike, sun zama shafa'i, sun zama kowace tana da ‘'yar uwa kenan. Shi kuma wuturi ana yin raka'ar da ba ta da ‘yar uwa a ciki, shine wuturin. Sauran kuma da kai gaba ɗaya su ne shafa'in, ko guda nawa kai. Idan ka yi biyu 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 so biyar, ka yi shafa'i 10 kenan, ka yi wuturi ɗaya. Idan ka yi biyu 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 so biyar, ka tashi ka ƙara yin wata biyu, ya zama 12 kenan. Ta ukun guda ɗayan ta zama wuturi kenan. Ba wannan guda ukun da za a ce shine a yi shafa'i da wuturi guda uku. A'a, duka sauran da aka yi su ma shafa'i ne. Wutirin raka'a ƙwaya ɗaya wadda ba ta da ‘'yar uwa ita ce wutiri. Da haka in kai mata wata, ka sake yin wata, ta zama babu wutiri a sallarka a daren. To ba a yin wutiri biyu a dare ɗaya. Kuma an fi so shafa'i wutirin ya zama a ƙarshen sallah. To amma babu laifi mutum ya iya yin wutiri ba sai a ƙarshen sallolin shi ba. Za ka yi yin wutirinka a lokacin sallar tarawih. Da daddare kuma ka tashi ka yi sallar ka babu wutiri, shi kenan wutirinka ya yi. Wutirinka ya yi, amma abin da aka fi so ne ya zama a ƙarshe. An fi so ya zama a ƙarshe, amma in ka yi shi yanzu da niyyar ba za ka yi tashi ba misali, sai ka yi wutirinka. Sai kuma ka ji kana da sha'awar, kana da ƙarfin gwiwar da za ka tashi ka sake yin wata sallah. Ba wanda zai hana ka ya ce ba za ka sake yin wata sallah ba don ka riga ka yi wutiri. Za ka iya tashi ka yi sallar ka, amma dai ba za ka sake maimaita wani wutiri a kai ba. To shine abin da yake da alaƙa da wannan. Da haka mutum zai bi liman, ya bi liman har ya gama, har ya yi wutirin, wannan babu laifi. Sai ya samu kutibat lahu qiyamu laila, sai a rubuta mai qiyamul laili na daren gaba ɗaya. Da daddare kuma in ya tashi sai ya sallar shi ba wutiri a ciki. Sai dai idan duka ana yi, idan an zo tarawihi ana yin wutiri, in an zo kuma qiyamul laili nan ma ana yin wutiri. To wanne zai yi? Wanne zai yi a ciki? Sai yi na ƙarshen kenan, ya yi na sallar cikin daren da za a yi, na tarawihi kuma ya bashi. Sai zama a wanne zai sami ladan man qama ma al-imami hatta yansarif? A na ƙarshen zai samu wannan ladan. Idan kuma bacci ya ɗauke shi bai iya samun tashi ba, ya yi asarar wannan daren kenan. To amma dai in ya yi a lokacin tarawihi shi kenan, amma idan yana yi, ana yi a tarawihi kuma ana yi a tahajjud, sai ya bari sai da daddare na tahajjud ɗin sai ya yi wutirin shi a wannan, zai iya yanke na tarawihi ya bar liman tare da ba sai ya bi shi a nan ba. Wannan kuma tambaya ta biyu yana maganar wanda ya zo yana yin sahur. Yana yin sahur sai daga baya sannan sai ya gane ashe alfijir ya riga ya fito. Ma'ana sai bayan an yi kiran sallah ne sannan yake yin sahur. Wannan matuƙar dai yana da ya bi duk sabubban, babu wani abu na sakaci a kan shi dangane da rashin bayyanar lokacin sahur ɗin, wannan babu laifi a kan shi. In dai ba shi da wani sakaci da ya haifar mai da yin wannan ɗin, ya bi duk sababin da ya kamata ya bi. Domin al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, shine ƙa'idar asali, abin da ake kai shine a kai. Ma'ana asali da daddare shine rashin fitowa alfijir, shine asali.
Rashin fitowa alfijir shine asali, yanzu yana kan asali ne sai ta bayyana mai cewa ya fita daga kan asali. Inda cewa yayi ya zo ya sha ruwa, ya ɗauka an kira sallah, sai ya bayyana ba a kira sallah ba. Menene asali a nan? Wanne ne asali? Kiran sallah ko rashin kiran sallah?
Rashin kiran sallah.
Rashin kiran sallah shine asali. Asali yana cikin lokacin azumi ne, har sai dalili ya tabbata cewa ba an fita daga lokacin azumi. Da haka ya saba ma asali a nan. Amma a can rashin fitowa alfijir shine asali, yana cikin dare ne. Sai alfijir ya fito za a tabbatar da cewa an fita daga dare. A nan kuma asali kana cikin azumi ne shine asali. Za ka ci gaba da zama akan asali har sai dalili ya bayyana cewa an fita daga cikin azumi. Da haka akwai bambanci tsakanin na fitowa alfijir da kuma na faɗuwar rana. Na fitowa alfijir kana cikin asalinka ne, shine rashin fitar alfijir. Na faɗuwar rana kuma kana cikin asalinka shine azumi. Yanzu kai ne ka zo da saɓanin asali ka sha ruwa. Wancan kuma kana cikin asalinka shine cin abinci. Cewa alfijir ɗin ya fito shine saɓanin asali a lokacin. To wannan shine. Wannan galibi masu addu'a, kowa yana da buƙatu na alkhairi masu yawa da yake buƙatar addu'a, Allah ya karɓa mai addu'ar shi. Kuma lokacin da muke ciki a yanzu lokaci ne na karɓan addu'a da damammaki na karɓan addu'a. A cikin lokuta na wuni, lokacin da Allah ya fi karɓan addu'ar bayi shine sulusul lailil akhir, sulusin dare na ƙarshe. Lokacin da aka kasa dare gida uku, to kashin ƙarshe shine lokacin karɓan addu'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yanzilu rabbuna kulla laila hina yabqa thuluthul lailil akhir. Ubangijin yana saukowa a kowane dare zuwa sama ta duniya lokacin da ya zama saura kashi 1/3 na dare ya ƙare. Yana kira a cikin bayi, hal min da'in fa astajibu lahu, akwai mai kira in amsa mai kiran, akwai mai roƙo in bashi abin da yake roƙo, akwai mai neman gafara in gafarta mishi. Manzo Allah ya ce haka Allah zai ta shilantawa a cikin mutane har sai alfijir ya fito, tun daga sulusin ƙarshe na dare har zuwa fitowa alfijir. Lokaci ne da Allah yake karɓan addu'ar bayi a wannan lokacin. Da haka duk wanda yake da buƙata yana buƙatar ya samu wannan lokutan wurin addu'a, wanda kuma a yanzu a galibi kowa yana farke a irin waɗannan lokutan, saboda shine lokacin da ake tashi a yi sahur. To kada ya zama kawai hankalinka na kan abin da za ka ci da abin da za ka sha. Ka tuna cewa lokaci ne na karɓar addu'a, kuma kana da buƙatu a wurin Allah, kuma in ka roƙi Allah a irin waɗannan lokutan, Allah zai karɓa ma buƙatunka. Da haka bayan wannan lokacin akwai lokacin buɗe baki. Manzo Allah ya ce mai buɗe baki, idan mutum ya yi azumi ya zo buɗe baki, yana da da'awatun la turad, yana da addu'ar da ba a mai da ita. In ya roƙi Allah, Allah na bashi abin da ya roƙa lokacin da zai yi buɗe baki. Da haka nan ma kada hankalinka gaba ɗaya ya shagaltu akan me za ka ci, magance yunwar da take damunka. Ka yi tunanin lokaci ne na karɓan addu'ar bayi.
Ka yi tunanin za ka iya roƙon Allah a wannan wurin nan take Allah ya karɓa maka buƙatunka. Da haka da wancan sulusin dare na ƙarshe da lokacin buɗe baki, abin da yasa suke zama lokuta na karɓan addu'a masu falala, saboda lokuta ne wanda aksarin mutane suna gafala da su. Za ka samu galibin lokuta masu falala ana sa su a lokuta ne da mutane suna da gafala da yawa a lokacin, sai a sanya irin waɗannan falalar a ciki. Da yawa wasu sun gafala a lokacin suna ta bacci, in ba irin wannan lokacin na tashi sahur ba. Haka kuma lokacin buɗe baki, kowa hankalin shi na kan yunwar da take damun shi, ya zai iya magance wannan yunwa, abin da ya fi damun shi kenan. Kafin ka samu wanda zai mai da hankalin shi bari ya zauna a wannan lokacin ya natsu ya roƙi Allah buƙatu, sai ɗaiɗaiku za ka samu a cikin mutane. Da haka lokuta ne masu daraja na karɓan addu'a, wanda mutum yake da dama a samun su a cikin wannan watan na Ramadan. Gashi a watan Ramadan kuma ya dace da lokutan da Allah yake so a yi addu'a a ciki, lokutan karɓan addu'a. Da haka mutum ya dage ya lizimci waɗannan lokutan, to zai yi wahala ya zama ya yi Allah bai amsa mai abin da yake nema ba. Duk da cewa ba dole ba ne haƙiƙanin abin da kake so Allah ya baka. Idan Allah yana son bawa, ba duk abin da bawan ya roƙa Allah yake bashi ba. Saboda Allah ya ce asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Zai yiwu ku so abu alhalin wannan abin sharri ne gare ku, zai kuma yiwu ku ƙi abu alhalin wannan abin da kuke ƙi alkhairi ne gare ku. To idan Allah yana son ka, sai ka roƙi abin da kake so, kuma Allah ya san sharri ne gare ka, sai ya kawatar da kai daga wannan abin, ya ƙi baka. Wani kuma sai ya roƙa kawai sai kaga Allah ya bashi, wala Allah kuma wannan abin sharri ne gare shi, sai Allah ya bashi wannan abin ya zama sanadiyar halakar shi. Haka ka roƙi Allah abin da yake alkhairi da zaɓin Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce mutum baya yin addu'a face sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku. Abu na farko, ko dai a bashi abin da ya roƙa. Ya roƙi miliyan kaza ko biliyan kaza ko kaza, Allah ya bashi abin da ya roƙa ɗin. Zai iya yiwuwa ya roƙa Allah ya bashi. Abu na biyu, zai iya yiwuwa ya roƙa abin da ya roƙa ɗin sai Allah ya kautar mai da wani bala'i gwargwadon wannan abin da ya roƙa. Wani bala'i ne zai same ka gwargwadon wannan abin da kake ta roƙo, sai Allah ya ƙi baka, maimakon a baka sai a ɗauke maka wannan bala'in. Sai ka ji kana cewa ka ta addu'a, ka ta addu'a har yanzu. To me amfanin ka yi addu'a, ka roƙi Allah ya baka kuɗi, ya baka mota, ya baka kaza, kuma ya baka, kuma an jarrabe ka da ciwo, ba za ka iya motsi ba, ba za ka iya tashi ba, kana kwance. Wanne ya fi, a baka waɗancan ɗin da ka roƙa ko a ɗauke maka wannan bala'in ka ci gaba da rayuwa? A ɗauke maka wannan bala'in ka ci gaba da rayuwa, normal rayuwa ya fi maka. To shine abu na biyu da Allah yake ba mutum in yana addu'a. Abu na uku, manzo Allah ya ce ko kuma Allah ya tattala mai ladan addu'a, domin addu'ar ibada ce. A tattala mai ladan addu'a ranar al'iyama ya ga wani sakamako wanda bai taɓa zato ba. Ya rasa na menene, a ce wannan na addu'o'in da kake yi ne, roƙon Allah da kake yi shi ne sakamakon ka. Don haka manzo Allah ya ce ba wanda zai yi addu'a sai ya samu ɗayan waɗannan abubuwan guda uku. Idan addu'a ba ta faɗuwa a banza.
Shi yasa kada mutum ya shagaltu shi ya dage shi dai ai mai addu'a, ai mai addu'a, ai mai addu'a. A kai ma ka rinka yin addu'a, ka rinka roƙon Allah kai ma da kanka, saboda ka samun ma kanka waɗannan ƙofofin da manzon Allah ya yi magana a kai. Ko da za ka ce wani ya yi maka addu'a ka kyautata ma wani zato, to kai kuma kada ka gafala da kanka ya zama baka addu'a. Gwargwadon yadda kake yawaita addu'a, gwargwadon yadda Allah yake ɗauke maka bala'o'i a rayuwarka daban-daban. Idan bala'i zai iya fuskantar mutum, amma ba shi da wani abu na addu'a da za a canza mai da shi da wannan bala'i, sai abin ya same shi. Da aka yawaita addu'a ba ƙaramin ibada ba ce, ba ƙaramar falala ba ce. Da aka kai ma da kanka ka rinƙa tashi cikin dare kana yi, ka rinƙa neman lokuta kana keɓancewa da Allah, kana nuna buƙatunka a wurin Allah. Domin duk wanda baya yawan addu'a, alama ce ta cewa yana da girman kai, yana nuna isa, mana bai da tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku yana cewa ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai daga min bauta, bautar anan shine addu'a, mana waɗanda suke girman kai ba sa addu'a, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhiri, za su shiga wutar jahannama a kaskance. Allah kaɗai shine da irin wannan falalar. In baka roƙe shi ba sai ya azabtar da kai. Amma duk wani da za ka roƙa sai ya kai lokacin da roƙon zai dame shi. Amma banda Allah, shi dole ka roƙe shi. In ka nuna baka da buƙata a wurin Allah, to sai Allah ya azabtar da kai. Daga kada mutum ya tsaya yana mai da hankali ko yaushe shi dai a yi mai addu'a, a yi mai addu'a. Wala Allah kai ɗin da za ka yi addu'a, Allah sai ya fi karɓan addu'arka sama da kowa. Domin gwargwadon yadda mutum yake tsananin buƙata da damuwa akan abin da yake nema, gwargwadon yadda Allah yake biya mai buƙatun shi. Fiye da wanda bai da wannan damuwar, bai da wannan matsalar, kawai zai yi addu'a ne Allah ya ba wa na kaza, Allah ya warware ma wa na kaza. Amma kai da kake cikin halin damuwa, shine ma'anar amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Shine mai amsa kiran wanda ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Wanda zai taya ka addu'a yana cikin halin ƙaƙanikayi ne? Kai ne kake cikin halin ittira, cikin tashin hankali da buƙata, to kai ne ka fi cancanta Allah ya karɓa addu'arka. Illa kawai mutum ya kiyaye abubuwan da sabubba na karɓan addu'a. Shine mutum ya guji cin haramun. Yana daga cikin mafiya girman ayyuka wayanda suke sa ma mutum katanga tsakanin shi da karɓuwa addu'a a wurin Allah. In dai mutum zai rinka cin haramun, to Allah ba zai karɓa addu'ar shi ba. Ina mutum ya yi iyakar ƙoƙari ya kiyaye, ya ga cewa yana cin halal a lokacin da zai roƙi Allah. Cin halal yana cikin manya-manyan sabubba da suke sa Allah ya karɓa addu'ar bawa. Shi yasa a wancan hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wani mutum, thumma zakara rajul yutilu safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu lahu. Manzon Allah ya bada wani labari, gashi wani mutum gashi ash'atha aghbara, dukun dukun duk yayi kura, ba wani mutum na a zo a gani ba, mana yana cikin halin talauci da rashi, wadda alama ce daga cikin sabubba ne daga cikin sabubban da suke sa a karɓa addu'ar mutum. Sannan kuma ya yutilu safar, Ya yi tafiya mai tsawo, wanda yana daga cikin sabubban karɓan addu'a wanda ba a mayar da ita shine addu'ar matafiyi. Ya cika sharaɗi biyu na karɓan addu'a: yutilu safar, sannan ya muddu yadaihi ila sama, ya ɗaga hannu sama a lokacin da zai yi addu'a, wanda ɗaga hannu sama lokacin addu'a yana cikin sabubban karɓan addu'a. Yayi na uku kenan. Sannan yana kiran Allah da sunayen Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, wanda shine sunan da duk annabawa in za su roƙi Allah a Ƙur'ani za ka ga da wannan sunan suke amfani, Rabb. Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, Rabbi ighfir li wa li akhi. Haka wannan sunan na Ar-Rabb annabawa suke amfani da shi a Ƙur'ani in za su kira Allah. To haka shi ma yake kiran ya Rabbi, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Sai manzan Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya ma za a amsa ma irin wannan mutum addu'a? Duk da waɗannan sifofin na karɓan addu'a da ya tara, aka ce ta ya za a karɓa mai addu'a? Sai manzan Allah ya faɗi sababin: wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, abincin shi da abin shan shi da haram ne. Duk sababban da zai tara na karɓan addu'a, ta ya za a karɓan mai addu'a? Wa ghuziya bil haram, kai an ma shayar da shi tunda ya taso ma da haram ake shayar da shi. To ta yaya zai yi addu'a a karɓa? Kenan mutum yana so ya samu addu'a karɓaɓɓiya, to ya tsarkake abincin shi da abin shan shi. In kana so ka roƙi Allah, ka tsaya ka nemi halal tsantsa, ka ci halal tsantsa a wannan wunin, sannan ka zauna ka fuskanci Allah da addu'a. Za ka gane irin falalar Allah subhanahu wata'ala da kuma baiwar Allah a wurin karɓar addu'a. Haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya biya ma duk wani mai buƙata buƙatar shi ta alkhairi, wayanda suke fama da matsaloli na rayuwa Allah ya yaye musu. Allah kuma ya kiyaye ƙasarmu, ya zaunar da mu lafiya, ya warware mana duk wani ƙulle-ƙulle da yake fuskantar wannan ƙasar da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya, da duk wasu fitintunu da suke fuskantar al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare addininmu da ‘yan uwanmu a ko'ina suke a duniya. Darasin da ya gabata mun tsaya a cikin akan aya ta 81 ko? 91 a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 92. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Har yau dai muna nan akan wannan gabar da muke magana akan ta tun daga farko, shine magana akan ƙissar Bani Isra'il da kuma yadda bautarsu da Allah subhanahu wata'ala take kasancewa ta hanyar kangare ma Allah da kuma saɓa ma dokokin Allah subhanahu wata'ala da yin abin da suka ga dama da annabawan Allah subhanahu wata'ala. Bayan a baya Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani dangane da abin da ya shafi da'awa da Bani Isra'ila suka yi, na cewa su suna imani ne da abin da Allah ya saukar musu na Attaura wadda Annabi Musa ya zo musu da ita. Da haka duk wani abu ba wannan ba, ba za su yi imani da shi ba, sun kafirce mishi. To mun ji irin martanin da Allah yake mayar musu akan wannan gaba dangane da wannan maganar da suka faɗa.
Tun daga abin da ya faɗa a cikin ayar cewa wa huwal haqqu, shi ma wannan abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi gaskiya ne. Ma'ana, in dai da gaske gaskiya kuke nema, kuka karɓi waccan gaskiyar ta wurin Annabi Musa, to dole ku karɓi wannan gaskiyar ta wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuma kun tabbatar da na wurin Annabi Musa gaskiya ne, na wurin Annabi Muhammad ne ba gaskiya ba, shi yasa ba ku karɓa ba, to ku auna tsakaninsu, domin musaddiqan lima ma'ahum ne, wancan ɗin yana gasgata wannan. A auna a gani, za a tabbatar da cewa lallai shi ma gaskiya ne. Duka wannan raddi ne ake musu na cewa sun yi imani da wancan kuma sun kafirce ma wannan. Sannan aka yi musu raddi na uku, sai qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Inda gaske ne kun yi imani da Attauran, a ɗauka ma an yadda ba ku yi imani da wannan Ƙur'anin ba, ko Attaura kawai kuka riƙe, to me yasa kuka kashe annabawan Allah in dai da gaske kun yi imani da Attaura? A Attauran ne aka ce a kashe su, ko kuwa daga ina kuka samu kashe annabawan Allah? Idan a Attaura ne, qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, a ɗauko Attaura a karanta a ga inda aka ce a kashe annabawan Allah. Idan ba a Attaura ba ne, ku ne da kanku kuka ƙirƙira kuka kashe su, to wannan ya nuna ƙarya kuke yi da kuka ce nu'minu bima unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana. Kenan ƙarya ne, ba ku yi imanin ba. Kenan a cikin wannan ayar mun ji hujjoji guda uku wanda Allah ya kafa musu akan cewa abin da suka faɗa ɗin ƙarya ne. To har ila yau sai aka ci gaba da kawo musu wata hujjar daban bayan waɗancan hujjojin sun gabata. Kamar ka ce da suka faɗi wancan bayanin, suka yi waccan maganar da aka ce falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin, me yasa kuke kashe annabawan Allah in dai da gaske ku muminai ne? Kamar sun ba da amsa ne, sun ce ai mu ba mu san annabawa ba ne, ba mu yadda da cewa annabawa ba ne, shi yasa muka ƙi yadda da su, shi yasa muka kashe su. Kamar wannan amsar za ta iya zuwa ko akan cewa ai mun kashe su ba wai don annabawa muka kashe ba, mun kashe su ne mun ƙi yin imani da su, mun ƙi yadda da su, saboda ai ba ma mu yadda annabawa ba ne. Shi ne amsarsu da za ta iya fitowa daga wurinsu a ƙaddara irin wannan amsar. Sai Allah ya zo ya rushe wannan amsar ita ma, ya ce walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji, bayyanannun hujjoji. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, amma bayan Annabi Musa sai kuka riƙi ɗan maraƙi, kuka koma kuna bauta mai, wa antum zalimun, alhalin kuna azzalimai ta hanyar bautan wani wanda ba Allah ba. Menene fuskar raddi a cikin wannan aya da aka yi musu akan waccan magana? Suna iya cewa sun kashe su ba dan sun yadda annabawa ba ne, to ga annabin da kuka yadda da shi. Ja'akum Musa bil bayyinat, Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu wanda ba ku iya inkari ba, kun miƙa wuya, kun yadda, kun tabbatar cewa annabin Allah ne, kun yadda da cewa gaskiya ne abin da ya zo da shi saƙo ne daga wurin Allah. To shi ma da kuka yadda da shi, kuka yi imani da shi, me ya kamata ku yi? Ku bi duk abin da ya zo da shi, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Saƙon da ya zo da shi mafi girma shine tauhidi da kaɗaita Allah, cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Duk wannan shine saƙon da Annabi Musa ya zo da shi. Amma duk da haka kun yadda da annabi ne, ya zo muku da hujjojin da za su hana ma wani a cikinku ya iya inkari. Domin Allah ya ba Annabi Musa albayyinat, mu'jizoji masu yawan gaske, wanda ba a ba da yawa daga cikin annabawa ba. Allah ya ba shi mu'jiza ta sanda, fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin.
Ya jefar da sanda ta zama maciji, ƙaton maciji. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-naziri. Ya sa hannun shi a hammatar shi ya fito da shi, hannun ya zama kamar fitila, yana haske ba tare da an kunna wata fitila ba. Duka wannan yana cikin mu'jizoji da Annabi Musa ya zo musu da shi. Ya sa sanda ya daki ruwa, ruwan ya tsage biyu, fanfalaka fakana kullu firqin kattawdil azim. A wani wurin ma Allah ya ce ya basan, ƙasa ce busasshiya kawai aka gani. Yanzu yanzu ruwa ya tsage, me ya kamata a gani a wurin? Taɓo wanda da ƙyar za a iya a rinƙa wucewa ana maƙalewa, amma sai aka mai da ita yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Busasshiyar ƙasa tana tada ƙura, ba a jin tsoron nutsewa, ba a jin tsoron komai, aka ci gaba da tafiya a kanta. Duka wannan yana cikin mu'jizoji da Annabi Musa ya zo musu da ita. Sannan ya zo da mu'jiza ta dutse da ruwan sha. Faƙul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata asharata aina. Ka daki dutsen nan da sandarka, sai ga idanun ruwa guda 12 suna bulbula daga jikin dutse, adadin ƙabilun Bani Isra'ila gaba ɗaya. Qad alima kullu unasin mashrabahu. Kowace ƙabila a ce ga naku nan, ga famfon ku nan, wannan ga naku, wannan ga naku. Duka mu'jizoji da Annabi Musa ya zo musu da shi. Sannan haka suka tafi cikin daji. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Ba gida, ba rufi, ba komai, amma haka Allah ya sa girgije yake bin su duk inda suke, yana musu inuwa, saboda kada ya zama tsawon rayuwarsu a cikin rana suke. Sai aka yi musu rumfa, amma rumfar ta me? Ta girgije take bin su. Sannan wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, abinci gashi nan Allah yake saukar musu da almannu da salwa kamar yadda ya gabata a baya. Sai dai su ci kawai su sha su ƙoshi. Ga ruwa nan a dutse yana bulbula su sha, ga abinci nan su ci. Shi yasa Allah da ya kawo wannan sai ya ce kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi, arziki ne daga Allah. Duka wannan yana cikin wala qad ja'akum Musa bil bayyinat. Haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji da mu'jizoji bayyanannu. Haka kuma a cikin garin lokacin da suka saba ma Allah, Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal ummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Haka Allah ya saukar musu da ambaliyar ruwa. Mutanen Fir'auna da Bani Isra'il, Allah ya jarrabe su da ambaliya. Wal jarad, haka Allah ya jarrabe su da annobar fari. Wal ummala, haka Allah ya jarrabe su da annobar ƙwarƙwata ta hana su sakat gaba ɗaya. Wadda fadi'a, haka aka yi annobar kwaɗi, ita ma ta zo musu. Ya zama duk inda kake kwaɗi ne kawai, duk abin da ka aje kwaɗi sun cika shi. Suka rasa yadda za su yi da wannan bala'in. Waddama, haka aka yi jini shi ma, duk abin da ka aje kana zuwa sai ka ga jini ya zama jini. Sai da suka dawo wurin Annabi Musa, suka risina, suka nemi ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna bik wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Mutanen Fir'auna suka zo suka nemi agaji a wurin Annabi Musa, ka roƙi Ubangijinka ya yaye mana wannan bala'in da yake damun mu. In aka yaye mana wannan bala'in za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Sannan za mu saki ‘yan uwanka bani Isra'il, za mu sake su daga wannan bautar, Za mu sake su mu ‘yanta suka tafi da kayanka. Shi ne abin da suka nema a wurin Annabi Musa. Annabi Musa ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya yaya wannan bala'in. Amma duk da haka ba su cika wannan alƙawarin da suka yi wa Annabi Musa ba. Duka waɗannan ayoyi ne bayyinat, bayyanannun ayoyi da Annabi Musa ya zo da shi, wanda dole ka yadda annabi ne, dole ka yadda Allah ne ya aiko shi. Da haka in Allah zai yi magana sai ya tuna musu waɗannan ayoyin na Allah. Walaƙad ja'akum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu wanda ba su da iyaka, daban-daban. Ku shiga nan ku ce Annabi Musa a roƙa mana Allah, Annabi Musa a yi kaza. Haka ya dinga yi yana fama da mutane. Kuma ya yi ɗin abin da aka ce in an yi za a yi, ba za a yi ba. Haka ya ci gaba da haƙuri yana tafiya da su. To duk sun yadda sun aminta, babu mai shakka a cikinsu cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Babu mai shakka a cikinsu cewa Attaura littafin Allah ne. Amma duk da haka, thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi. Duk da haka kuka zo kuka riƙi ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ɗin. Ana nufin min ba'dihi bayan Annabi Musa, ba ana nufin bayan mutuwar Annabi Musa ba. Ana nufin bayan tafiyar Annabi Musa zuwa wurin ganawa da Allah. Kamar yadda Allah ya ba mu labari, wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwa. Mutanen Annabi Musa sun tattara kayan ƙawarsu, sun zo sun ƙera ɗan maraƙi, suka riƙe shi bayan tafiyar Annabi Musa da ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan lokacin gwargwadon kwana 40 Annabi Musa ya rabu da su, amma a cikin wannan lokacin suka koma suna bauta ma ɗan maraƙi. Shine wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. A cikin wannan kwanakin guda 40, a nan suka aje bautar Allah suka koma bautar ɗan maraƙi daga tafiyar Annabi Musa. To menene wajahin hujja a nan? In kun ce wa'yancan muna musu abin da muke musu ne saboda ba mu yadda su annabawa ba ne. To wannan annabin da ya zo muku da hujjoji da dalilai, kuka yadda annabi ne, kuma daga matsawar shi kuka koma kuna bauta ma wani Allah, shi kuma me ya faru? Shi ma ba ku yadda annabi ba ne shi yasa kuka yi haka? Ko ko a'a kun yadda annabi ne, kangare ma annabawa ne kawai yasa kuka yi? Dole ɗayan biyu kenan za su bayar. Ko su ce shi ma dan ba mu yadda annabi ba ne shi yasa muka aje abin da ya zo mana da shi na bautar Allah kaɗai, muka ɗauki bautar ɗan maraƙi. Ko kuma su ce a'a mun yadda annabi ne, amma kuma duk da haka muka yi wancan aikin, muka saba mai. Sai zama kenan ashe wannan ba baƙon al'amari ba ne. Don kun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo ku ce wai nu'minu bima unzila alaina, mun yi imani da namu ne da aka saukar mana kawai, ashe ƙarya kuke yi, fakewa da shi kawai kuka yi. Domin shi ma nakun da aka aiko muku ga yadda kuka yi da shi. Yana ba da baya kuka koma kuna bauta ma wani Allah. Ba wai ma ku yi saƙo ko ku yi zunubi ba. Shirka tsantsa kuka ɗauko kuna yi ma Allah, kuna bauta ma wani Allah a matsayin abin bauta. Akwai lalacewa da ta kai wannan lalacewan ne? A ce annabinku ya zo ya gama karantar da ku, ya gama ɗora ku akan littafin Allah, amma da ya ba ku ɗan dama kaɗan ya tafi. Maimakon a ce kun lalace yanzu saƙo kuke yi da zunubi da ayyukan fasikanci, sai kuka ɗauko ƙarshe, kuka faro daga ƙarshe ƙololuwa, shine me? Shine shirka da Allah. Maimakon ku faro daga ayyuka na zunubi ƙanana ƙanana, sai kuka ɗauki gunki kuna bauta ma gunki a matsayinku na Bani Isra'il.
Jikokin annabawa, zuriyar annabawa gaba ɗaya. Amma ku aje Allah ku bauta ma gunki. Don haka fakewa da za ku yi rinka cewa nu'minu bima unzila alaina, mu ai muna riƙe iya abin da aka saukar mana ne, to wannan magana ƙarya kuke yi, ba da gaske kuke yi ba. Inda da gaske kuke yi, da ba ku yi ma Annabi Musa wannan abin da kuka yi mai ba. Tunda wanda aka saukar muku ma ga yadda kuka yi, to wanda ba shi ba shi ya fi cancanta kenan ku yi mai haka. Shine ma'anar raddin da aka yi musu a cikin wannan ayar. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, sannan kuka riƙi, kuka ɗauki ɗan maraƙi bayan tafiyar Annabi Musa, wa antum zalimun, alhalin kuna azzalimai. Wannan shine haƙiƙanin zalunci. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka babban zalunci ne. Da haka a nan Allah ya kira su da suna wa antum zalimun, kuna azzalimai. Ba wanda yake azzalimi kamar mai shirka da Allah. Duk wani zalunci ƙasa da shirka yake. Domin zalunci shine sanya abu ba a wurin da ya dace da shi ba, shine ma'anar zalunci. Ka ɗauki bauta ka sa ta a wani wanda ba Allah ba, to zalunci na ƙarshe kenan. Sannan sauran nau'o'in zalunci na ƙasa su biyo baya. A nan Allah ya sifanta su da cewa lallai azzalimai ne su. Babban zalunci kenan ake magana, shine shirka. Wannan ayar yana daga cikin darussan da za mu koya a cikinta, shine saurin canzawar mutane a aƙida, saurin canzawar aƙidar mutane. Mu duba yadda Bani Isra'ila suke a cikin kwana 40 suka koma suna bauta ma gunki, wanda suka yi tsawon shekaru tare da annabin Allah, ana yawo da su, ana zirga-zirga, aka je aka ƙwato su daga hannun azzalumai, daga hannun Fir'auna da mutanen shi. Aka zo aka tseratar da su daga ruwa, aka zo aka nitsar da Fir'aunan da mutanen shi a cikin ruwa, duk saboda su. Sannan aka ci gaba da tafiya da su tare da annabin, ya je ya karɓo saƙon Allah, ya zo ya faɗa musu, suna ji kuma sun yadda annabi ne. Amma a cikin kwana 40 suka koma suna bautar gunki. Wannan zai nuna mana saurin canzawar mutane a babin aƙida. Yasa ba abin da ya fi komai mahimmanci mutum ya rinka bibiyar shi a rayuwar shi koyaushe irin aƙidar shi. Shi yasa duk wanda ya san Allah to ya fi kowa tsoro akan harkar aƙidar shi. Annabi Ibrahim alaihi salam shine shugaban hunafa, amma sai zo yana addu'a, yana roƙon Allah cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, ina roƙonka ka tseratar da ni, ka tseratar da ‘'ya'yana, Allah ka sa kada mu bauta ma gumaka. Akwai wanda yake zaton Annabi Ibrahim zai yi bautar gumaka, wanda rayuwar shi gaba ɗaya ya ƙarar da ita akan yaƙi da gumakan da rushe gumakan? A zo a ce za a kashe shi saboda gumakan, a jefa shi a wuta saboda rusa gumaka. Amma yanzu ya zo yana roƙon Allah, Allah ka tsare ni daga bautar gumaka. A daidai lokacin da za ka iya samun wani a tsawon rayuwar shi bai taɓa tashi ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi daga shirka ba. Yana jin kawai shi ai musulmi ne, ai shi tun da ahalus sunna ne, magana ta ƙare. Magana ba ta ƙare ba sai lokacin da aka zare ranka daga cikin jikinka. In dai kana numfashi, to baka da aminci daga zamewa daga hanya. Da haka kana buƙatar roƙon Allah, musamman idan kana ganin irin wannan zamiyar cikin sauri da take samun al'umma irin wannan wadda ta rayu da annabi, ballantana kai.
In kana tare da wani malaminka ko wani shehinka ko wani da kake ganin wane wane ne, wannan ba zai hana ka ka iya zamewa daga hanya madaidaiciya ba. Idan wayanda suke tare da annabi su kwana su tashi da shi sun samu zamiya, to wanda ba su ba shi ya fi cancanta ya sa ma kanshi irin wannan tsoron. Haka ayar tana nuna mana saurin zamiya da mutane suke yi akan aƙida, su faɗa zuwa ga wani abu wanda ba shi ba. Haka dole mutum ya rinka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Haka wannan shine raddin da Allah madaukakin sarki ya mayar ma bani Isra'il dangane da wannan mas'alar.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim. Anan wannan ayar ta gabata a can baya, ta aya ta 63, irin wannan shigen. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sai kuma anan aka sake zuwa aka sake maimaita wannan ayar. Allah ce ku tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da ku. Shi ma wannan maganar za ta iya yiwuwa ana magana ne akan su waɗancan bani Isra'il ɗin na Annabi Musa, ko kuma waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana danganta abin zuwa gare su saboda abin an yi da iyayensu ne. Abin da aka yi da iyayensu da kakanninsu to za a iya dangantawa zuwa gare su. Kamar yadda dai ayoyin suke tafiya, muna gani wasu ayoyin kai tsaye su yi magana da waɗannan Yahudawan na zamanin manzon Allah, waɗansu kuma su koma suna magana da waɗancan kakannin nasu. Magana da kakanninsu kamar magana da su ne, ana tuna musu abubuwan da suka faru da iyayensu da kakanninsu, kuma su ma sun yadda da wannan abin, sun yi ikirari a kai. Allah ya ce mun ɗauki alkawari da ku kamar yadda ya gabata a wancan ayoyin na baya. Wa rafa'na fawqakum at-tur, sannan muka ɗora dutse a kanku saboda tabbatar da alkawarin. Allah ya ɗauki dutse aka kawo dutsen kansu cewa ku ya ɗauki alkawari ku yadda, ko a sako muku dutsen ya faɗo kanku gaba ɗaya ya kashe ku. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Aka ɗauko dutse aka sa a saman su, ƙaton dutse wanda ba wanda zai iya ma fita daga ciki. Sai suka ga dutsen gashi nan kaman wata inuwa ce a kansu, ta lulluɓe su. Aka ce musu to ku riƙe abin da Allah ya baku da ƙarfi, a riƙe wannan littafin na Allah da ƙarfi. Allah ya ce wa zannu annahu waqi'un bihim, suka yi zaton, suka sami yaƙini cewa wannan dutsen fa faɗo musu zai yi in ba su ɗauki wannan alƙawarin ba, za a halakar da su gaba ɗaya. Da haka suka ɗauki alƙawari, ga alƙawari na baki tare da ƙarfafawa, sun ga halaka da azaba, cewa lallai ne a riƙe wannan alƙawarin, in ba haka ba azabar Allah ta sauka. Kuma suka yadda suka ɗauki wannan alƙawarin. Allah ya ce alƙawarin da ya musu shine khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe wannan abin da muka baku na shari'a, ku riƙe shi da ƙarfi.
Ba riƙo na sakwa-sakwa ba, ba wasa a riƙon da za ku yi ma addinin Allah, ku riƙe shi da ƙarfi. Wasma'u, kuma ku saurari abin da ake faɗa muku. Ƙalu, sai suka ce, sami'na, mun ji, mun saurara, amma wa asaina, amma mun saɓa, ba za mu yi ba. Mun ji ɗin amma ba za mu yi ba. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim. Allah ya ce an cusa musu san wannan ɗan maraƙin a cikin zuciyarsu saboda kafircin da suke da shi. Har yanzu zuciyarsu tana nan ta'allake da wannan ɗan maraƙin da suka bauta ma. Shine wa ushribu fi qulubihim al-ijl, wa ushribu fi qulubihim hubbul ijla kenan. An cusa musu san wannan ɗan maraƙin, zuciyarsu ta sha ƙauna ta ɗan maraƙin, kamar sha suka yi na son ɗan maraƙin a cikin zuciyarsu saboda kafircinsu. Sai Allah ya ce, ƙul, ka ce musu, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da wannan imanin naku yake umartar ku da shi. Wane imani ake nufi a nan da suke da shi? A can da suka ce nu'minu bima unzila alaina, har yanzu akan ta ake raddi, har yanzu Allah bai ƙyale su ba. Sun ce mun yi imani da abin da aka saukar mana na Attaura. To Allah ya ce wannan abin da kuka yi, kuka ce sami'na wa asaina, shi ma yana cikin Attauran ne? Allah ne ya saukar da shi ku faɗa haka? Kun ji kun saba, duk yana cikin imani da Attaura? To in yana cikin imani da Attaura, tir da abin da wancan imanin naku yake umartar ku da shi. Wancan imanin naku, in dai da gaske ne kuna da imani da Attaura, to bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da wancan imanin naku yake umartar ku da shi. Sai Allah ya ce in kuntum mu'minin, in da gaske ku mu'minai ne. Kenan an nuna me? Ana shakka akan imanin nasu. In dai imanin ne yake umartar ku da wannan, to tir da imanin. Kenan ba imanin ba ne yake umartar ku da shi. Shi yasa aka kawo shakka akan imanin, aka ce in kuntum mu'minina, in dai da gaske kun kasance masu imani ne. A nan an maimaita wannan kissar saboda ƙarin da aka samu a cikinta wadda babu a waccan da ta wuce a baya. A can a baya babu qalu sami'na wa asaina. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna, aka ce thumma tawallaytum. Kawai dai kun kau da kai, kun ƙi yin abin da aka ce a yi. Amma a nan sai Allah ya ce qalu sami'na wa asaina, mun ji kuma mun saba. Kenan mun ji ɗin amma ba za mu yi ba. Shine abin da kalmar take nufi. Shine ƙarin da aka samu a nan, shi yasa aka sake maimaita kissa. Domin duk abin da kaga an maimaita a Ƙur'ani, ba abin da ake maimaita shi a banza. Sai ka samu akwai wani abu wanda ya sa aka maimaita shi. Akwai wani abu a can wanda babu a nan, ko kuma akwai wani abu a nan wanda babu a can, ko akwai wata munasaba a nan wadda ita take lizimta a maimaita abin, wadda a can kuma wata munasaba ce daban wadda ta sa aka kawo abu. Da aka an maimaita saboda wannan munasabar, jin cewa akwai wani abu da aka ƙara a nan wadda a can ba a ambata ba. Sannan da aka ce wasma'u, ku riƙe abin da aka saukar muku na littafi, kuma ku saurara, ku saurari abin da ake faɗa muku. Wane irin saurare ake nufi a nan? Da aka ce a saurara, ma'anar sauraro a nan shine wa ati'u, ku yi ɗa'a. As-sam'u a nan ana nufin at-ta'a, domin sauraro na kunne daban, sauraro kuma na ɗa'a da amsar abin da aka saurara daban. Kuma kowanne za a ce musu sauraro a Larabci.
Amma a nan a ayar, siyakin ayar yana nuni akan sauraro ne da ake nufi na ɗa'a da kuma karɓar abin da ake faɗa musu. Shi yasa aka ce khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku yi sauraro. Kamar yadda ake cewa a sallah a ce sami Allahu liman hamidahu, Allah yana ji, ji ake magana, mana ajaba Allahu man da'a, Allah yana amsa wanda ya kira shi. As-sam'u anan, as-sam'u a can ana nufin al-ijaba, amsawar Allah. Da haka ba dukan an ce as-sam'u ake nufin ji kawai na fatar kunna ba. Shi yasa a lahira in aka tayar da aka sa kafirai a wuta, daga cikin abin da za su faɗa za su rinka cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, inda muna ji ko muna da hankali. Wani irin ji ake? Dama kurame ne su a duniya? Suna ji, amma wani ji suke nufi? Ji na ɗa'a da biyayya, sauraro na ɗa'a da biyayya. To shine anan aka ce musu wasma'u, ku saurara, to kuma na ku ji abin da aka faɗa, ku yi aiki da shi, ku yi ɗa'a da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo muku da shi. Sai suka ce sami'na, mun ji, wa asaina, kuma mun saba. Shin wannan kalmar sun faɗe ta ne da bakinsu haka, cewa mun ji kuma ba za mu yi ba, ko sun faɗa ne a aikace? Domin magana ana hakaito magana a ce wane ya ce kaza da sifa biyu, ko dai lisanul hal ko kuma lisanul maqal. Ma'ana yanayin shi ne ya nuna amsar da ya bayar, ko kuma ya zama bakin shi ne ya furta amsar, shine lisanul maqal. To anan da suka ce sami'na wa asaina, lisanul hal ne suka yi amfani da shi ko lisanul maqal na magana suka yi amfani da shi? Malaman tafsiri sun yi maganganu akan wannan gabar. Wasu suka ce a'a, wannan lisanul hal ne, ma'ana aikinsu ne ya nuna sun ji ɗin kuma sun ƙi yin aiki da abin da aka ce su saurara su yi aiki da shi. Shine ma'anar sami'na wa asaina, a aikace ne suka nuna haka. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, wannan faɗa ce ta baki, sami'na wa asaina, mun ji kuma ba za mu yi ba. Suka ce wannan ƙaramin al'amari ne daga cikin tsageranci na Bani Isra'il. Da duk waɗannan ƙissocin da muka karanta a baya, ai wannan ƙarami ne daga cikin nau'in tsagerancinsu. Dan su ce sami'na wa asaina. A baya fa mun ji yadda suka yi da Annabi Musa. Da ya zo suka zo suka roƙe shi, an kashe mana rai, muna so a bayyana mana wa ya kashe ran. Me Annabi Musa ya ce?
تذبحوا بقرة.
Suka ce ka roƙan mana Allah ya bayyana mana waye yayi wannan aikin. Sai Annabi Musa ya ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah yana umarta ku ku je ku yanka saniya. Cewa suka yi fa ya roƙi Allah ko? Kuma sun san Allah zai roƙa. Kuma sun san Allah ya roƙa ya faɗa mai abin da za a yi. Kuma ya faɗa musu ya ce inna Allah ya amurkum, Allah ya umarce ku, ya ce ga abin da za a yi. Amma me suka faɗa ma Annabi Musa? Qalu atattakhiduna huzwa, izgili za ka yi mana kuma? To wanda suka faɗa mai wannan dan ya zo musu da saƙo su ce sami'na wa asaina, wani babban al'amari ne wannan? Ba babban al'amari ba ne a bisa ɗabi'arsu da halinsu da irin yadda suke mu'amalantar annabawan Allah. Daka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan sun faɗa ne da lisanul maqal, da bakinsu suka faɗa. Shi yasa Ar-Razi a cikin tafsirin shi yake cewa a bashi akan asali, idan aka faɗa sami'na wa asaina, asali yana nuni akan cewa sun faɗa da baki ne.
Kuma ba a kauce ma asali sai da wani dalili mai ƙarfi wanda zai sa a sauka daga asali. Menene dalilin da zai sa a sauka daga asali? Wanda suke ganin lisanul hal ne, saboda suna ganin girman abin, ya za a faɗa ma annabin Allah irin wannan? To amma kuma idan aka kalli waɗanda suka faɗa abin, sai a ga ai ba abin mamaki ba ne su faɗa ma annabin Allah wannan abin. Da haka suka bar shi akan cewa da bakinsu ne suka faɗa, suka furta, suka ce sami'na wa asaina. Da haka Allah ya faɗi daga cikin dalilan ma da suka sa suka ƙara kangarewa ɗin, saboda wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an cusa musu san wannan ɗan maraƙin da suka bauta ma a cikin zuciyarsu saboda kafircin da suke da shi. Sai aka yi amfani da wa ushribu, ma'ana an shayar da zuciyarsu san wannan ɗan maraƙin. Me yasa ba a ce an ciyar da zuciyarsu ba? Aka ce an shayar da zuciyarsu. Suka ce an yi amfani da shayarwa ne saboda ruwa shine in an sha yake shiga duka jijiyoyin jikin mutum, saɓanin abinci, shi kusanci yake yi da cikin jikin mutum, amma ruwa shi kai tsaye yake shiga ya bi jini ya ratsa cikin jikin ɗan adam kowace jijiya. Sai aka kamanta yadda wannan ɗan maraƙin ya shiga zuciyarsu da kamar yadda ruwa yake shiga cikin jijiyoyin ɗan adam ko'ina. Yasa aka yi amfani da wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, ba ce an ciyar da su san ɗan maraƙi ba, sai aka ce an shayar da su, saboda a nuna cewa ya shiga ko'ina a cikin zuciyarsu, ba inda bai shiga ba. Wannan abin shi ya mamaye zuciyar, ya sa kafirci da kangare ma Allah ya samu zama a cikin zuciyar. Sai Allah ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da wannan imanin naku yake umartar ku da shi. Wancan imanin da kuke raya cewa nu'minu bima unzila alaina, to wannan imanin in dai da gaske imani ne, to tir da abin da yake umarni da shi. Imanin da zai sa a bauta ma ɗan maraƙi, imanin da zai sa a bauta ma wani Allah, imanin da zai sa Allah ya ce a yi a ce ba za a yi ba, to tir da wannan umarnin na irin wannan imanin. Sai aka yi ishara akan cewa imanin gaske baya umarni da saɓon Allah. In dai imani na gaske ne, to zai umarni da bin Allah ne. To shi irin wancan imanin naku ba imanin gaske ba ne, tir da irin wannan imanin wanda yake umarni da saɓon Allah. Shi yasa aka ce in kuntum mu'minin, in dai da gaske ku muminai ne, saboda a nuna shakka akan cewa imanin nasu fa ba na gaske ba ne. Dan da na gaske ne da za su bi Allah, da na gaske ne da za su yi ɗa'a ga manzannin Allah, da na gaske ne da sun zama mutanen ƙwarai salihan bayi. To amma imanin ba na gaske ba ne, wani imani ne jabi suke da'awar suna da shi, shi ne yake umartar su da miyagun ayyuka. To tir da irin wannan mummunan imanin da yake umarni da munanan ayyuka da munanan halaye. Ayar tana ɗauke da darussa masu yawa da kuma tatbiqat na aiki da ya faru da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da ya faru a cikin ayar. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu darasi mai zuwa, za mu ji kaɗan daga cikin fa'idodin da suke ciki, sannan mu tashi akan aya ta gaba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah maɗaukacin sarki ya sanya Alƙur'ani ya zama abin da zai raya zukatanmu, ya haɓaka imaninmu, ya kuma saman mana hanya mafi sauƙi wadda za ta kai mu zuwa aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.